Ki ji mana, Fati, Fati.
Abokina, ya aka yi ne? Me ke faruwa ne?
Abokina.
Ya aka yi? Na ga ina shigowa kuma mutum na wucewa, kuma sai na ganka gaba ɗaya jikin naka ya sanyi.
Abokina, watan akwai babbar matsala.
Matsala kuma?
Babban matsala.
Subhanallah. Wannan wani ce irin matsala ce haka?
Yanzu nan ba ga Fati ba yanzu nan?
Na ganta.
Wai shikenan, wai ta rabu da ni.
Ta rabu da kai? To me yake faruwa?
Ni to ban san abin da na yi mata ba. Na yi na yi ta gaya min, ta ƙi gaya min, ban san abin da ya faru ba.
Ka yi hankuri kawai abokina, amma ina tunanin dai kila akwai abin da ka mata dai.
Abokina, idan Fati ta rabu da ni, ina ganin zan iya mutuwa.
Haba da Allah, ka daina faɗa haka na faɗa. Za ka iya mutuwa kamar ya?
Gaskiya zan iya mutuwa, abokina.
To idan ka ce za ka iya mutuwa, kamar ya kashe kanka za ka yi kenan?
Soyayyar Fati za ta kashe ni.
Kamar ya soyayyar Fati zai kashe ka? Kamar haba da Allah, ka daina faɗan irin haka mana. To kashe kanka za ka yi? Za ka soke kanka da wuƙa ne? Magani za ka sha ka mutu? Za ka je ka faɗa rijiya ne? Ko kura ta yi kanka za ka yi? Haba, ƙarya kake yi wallahi, billahi lazi ba za ka iya mutuwa ba. Munafiki, ka zo ka yi wani tsaye kana wani faɗi wai soyayyan Fati. Je ka mutu to. Billahi lazi ƙarya kake yi, munafiki. Hakika.